A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci da muke ƙoƙarin bayyana wa al'umma, musamman al'ummar ƙaramar hukumar Ƙaraye, ayyukan mai girma Injiniya Ahmed Ibrahim, wato memba Sadaka Maganin Masifa. Da farko dai sunana Tijjani Murtala Turawa. Kowa ya sani da Tijjani Murtala Turawa, wanda yake ya yi takara a wannan mazaɓa tamu mai albarka ta garin Turawa. To makasudin dai wannan bayani shine domin mu bayyana wa duniya cewar mai girma Injiniya Ahmad Ibrahim Sadaka Maganin Masifa, Allah ya yi mana zaɓi gawurtacce, jajirtacce, mai ƙoƙarin kawo wa ƙaramar hukumar Ƙaraye ci gaba. Tun da ya zo Allah ya ba mu shi a wannan ƙaramar hukuma, aiki ike yi ba dare ba rana. A ƙaramar hukumar Ƙaraye muna da mazaɓa 10, babu mazaɓar da aikin mai girma Injiniya Ahmed Ibrahim bai je ba a Sadaka Maganin Masifa. Da farko tun da ni ina mazaɓar Turawa, ya kamata in yi bayani dangane da tagomashi da muka samu daga ɓangaren wannan zaɓaɓɓen ɗan majalisa namu. Da farko mun sami aiki a garin Turawa, aikin ginin Islamiyya a garin Zare. Sannan mun ƙara samun aiki da ake yi, gashi yanzu har an kai ga yin rafta na mai girma memba ne. Sannan kafin in zo ga wannan ma bayanin, na yi mamaki a mai girma memba bayan ayyukan da yake yi, sai gashi wani ɗan taki a baya da muna tunanin kamar ko kokenmu ne baya zuwa inda yake. Sai gashi da kasan siyasa wani abu ce, ana yin wani dawur dawur kuma sai muka ga cewar ana zuwa ana samun sa cewar ƙaramar mazaɓar Turawa, musamman garin Turawa, muna da matsala a ta borehole. Borehole ɗinmu kimanin guda uku sun tsaya ba sa aiki, musamman a wannan ƙadami da ake da buƙatar ruwa. Ruwa jarka ɗaya ce sai ka saye shi ₦100, sakamakon ya yi nisa da inda za a zo da ruwa. To sai gashi wadda siyasa ta yi wani haka ta haka, ana zuwa aka same shi nan take ya amsa cewar a je a gyara waɗannan tuƙa-tuƙa guda uku da suka lalace. Bari in soma maka daga tuƙa-tuƙa ta garin Zare. Wannan ita ce tuƙa-tuƙa da mai girma memba ana gaya masa nan take ya ba da umarni na aje a gyara ta. Ga ta kamar yadda kuka gani, a jama'a na lilawa, ruwa na zuwa sosai, wadda ta kai watanni ko in ce shekara rabon da a gyara ta. Sai gashi ana gaya masa ya ce bai sani ba, ya zo yana gyara ta. Sannan wannan kuma ita ce tuƙa-tuƙa ta garin Mauri, wato borehole ɗin da ke garin Mauri, shi ma ya kai wani lokaci ya tsaya cik, wanda yake shi ma baya aiki. Shi ma a wannan lokaci nan take ya ce a gyara wannan borehole, nan take gashi an gyara shi kamar yadda kuka gani, gashi mutane suna ɗiban ruwa. Sannan a garin Mauri again, ku duba ku ga gini da ya gandara na Islamiyya. Sannan kuma a wannan guri ana karatu na Islamiyya, ana yin karatu na boko. Wannan block ɗin da gashi an kammala shi, shine ya riga ya haɗa shi kamar yadda kuka ga yara a cikin ajujuwa suna yin karatu, da kuma wannan da kuka gani an yi masa rafta, dukkanin ayyukan mai girma memba ne. Sannan ku kalli wannan borehole, shine na a Turawa Central Primary School, wanda yake al'ummar garin Turawa su ma suna amfanuwa da shi. Nan take kamar yadda muka yi muku bayani, ana yi masa bayani ya ba da damar cewar a zo a gyara su. Dukkanin waɗannan borehole kamar yadda kuke kallon su, kowanne an gyara shi yana aiki. To abin tambaya da al'ummar garin Turawa suke, shin wani da can mai girma memba al'umma ba sa isan masa da saƙo ne ko kuma ya aka yi? Abin da yake ba da mamaki shine an ga nan take da zuwa da ba da umarnin a zo a yi.
Bayan haka, mai girma memba, nan take ya yi mana alkawari a cikin garin Turawa, ya ba mu borehole guda ɗaya sabuwa dal wadda za a zo a gina ta a cikin garin Turawa. Wannan borehole ɗin muna godiya. Sannan bayan haka ya yi mana alkawari cikin izinin Allah za a zo a gina mana two classroom da kuma teachers office inda za a zauna a riƙa karatu, musamman idan mai girma Injiniya Sadaka Maganin Masifa, wato Injiniya Ahmed Ibrahim, Allah ya ba shi iko ya kammala mana wannan ginin block da za a fara yin shi a cikin garin Turawa. Wato ba abin da al'ummar garin Turawa za su ce da shi suke masa fata tun a yanzu sai dai dingayi dingayi da izinin Allah. Mai girma memba, al'ummar garin Turawa suna yi maka fatan alkhairi kuma suna yi maka addu'a da Ubangiji Allah ya ci gaba da dafa maka da biya maka bukatunka da ci gaba da lura da al'umma. Lallai kam suna godiya a tare da kai. Sannan mai girma memba, cikin izinin Allah wannan tasha ta Anat Hausa TV za mu ci gaba da bibiyar ayyukanka a ƙaramar hukumar Ƙaraye, lungu da saƙo, duk inda wani aiki naka yake za mu yi ƙoƙarin zuwa mu ɗauko shi domin mu nuna mutane a zahirance, ba fa labari ake bayarwa ba. Tun da ƙaramar hukumar Ƙaraye take yin ɗan majalisa na jiha, tsakanin da Allah ba mu taɓa samun kamar ka ba. Duk lungu saƙo muna samun bayanan idda ayyukan ka suke. Za mu yi ƙoƙarin zuwa mu ɗaɗɗauko su a duk inda suke, mu jera su. Dukkanin inda wani aiki naka yake za mu yi ƙoƙarin bibiyarsa domin mu ɗauko su mu jera su a tsanaki domin mu ci gaba da nuna wa duniya alheran da ke tattare da kai. Mai girma, muna yi maka fatan alkhairi, musamman wannan bayani da muka yi kaɗan daga ciki kenan daga cikin mazaɓar Turawa, a mazaɓar Turawa ma a garin Turawa waɗannan ayyuka. Saboda haka muna yi wa memba fata na alkhairi, Ubangiji Allah ya shiga lamarinka, Allah ya dafa maka. Kuma a wannan tasha, kamar yadda muke gaya maka, ta Anat Hausa TV, za mu ci gaba da bibiyar ayyukanka domin tallata shi a faɗin ƙaramar hukumar Ƙaraye da jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Cikin izinin Allah za mu dinga yin wannan al'amari, mai girma jagora na ƙaramar hukumar Ƙaraye. Sannan muna addu'ar cewar za ka saka wannan tasha tamu daga cikin waɗanda suke ƙoƙari wajen wayarwa da al'umma kai dangane da tafiyarka da kwaɗaitar da tafiyarka da nuna musu zahirin gaskiya dangane da ayyukanka. Mai girma jagora, a tallafi da kake yi yana zuwa ga hannun mutane da dama, kuma suna godiya, suna son barka. Sannan wasu ma suna cewa to wai a baya da can ma kana yin wannan abin ne ko kuma fita wasu ne ka tsira? To kuma mutane dai suna cewa to dama can haka kake, abin ne dai baya zuwa hannun mutane. Kuma yanzu gashi sun ga abubuwa in ka bijiro da su yana tafiya a yadda ya kamata. Musamman abin da yasa nake jaddadawa, mu mutanen garin Turawa za mu maka godiya, muna godiya da fatan Ubangiji Allah ya shiga lamarinka. Wannan mun fara nuna maka irin aikin da ke cikin garin Turawa. Dan ba zan ce mazaɓar Turawa, to zan iya cewa mazaɓar Turawa, amma wannan kaɗan ne daga cikin ayyukanka na garin Turawa kamar yadda muka nuna su. Muna godiya, muna addu'ar Allah ya shiga lamarinka dingayi dingayi da izinin Allah. Ubangiji Allah ya shiga lamarinmu. Kuma kamar yadda ka sani, shi ne wannan mamallakin wannan tasha, wato Aliyu Nasiru, wanda ake wa laƙabi da Mai Diwani, shi ne mamallakin wannan tasha, kuma wanda yake jajirtacce ne a cikin wannan tafiya taka, kuma dama can ɗan gidanka ne. Kamar yadda nake gaya maka, mai girma jagora, dukkanin wani da zai fito daga cikin Turawa ɗan gidanka na amana ne, mu mun sani. In waɗanda za su hayince mu ne, mu mun sani. Saboda kamar yadda ka sani, mai girma jagora, tun a baya na gaya maka, tun ma ba mu san ka ba, ni Tijjani Murtala Tura, na yi maka posta kimanin guda 1000 saboda su da ƙauna da fatan alkhairi da nake yi maka. Wannan shine yasa tun daga wannan lokaci mu muka san cewar mutumin kirki ne kai, kuma muke tare da kai, kuma mamallakin wannan tasha tare ike da kai. Wai kakkai tunanin cewar sabo ne a cikin gidanka ko a cikin harkar tafiyarka, dama can na gidanka ne. Mu a Tura duk wani na gidanka na tun farko za mu fito maka da shi, mun san shi, mun san wane ne shi. Kamar yadda ka sani, ni ma naka ne, na gidanka ne, muna tare da kai. Ubangiji Allah ya shiga lamarinka, kuma muna fatan dukkanin wani abu, mai girma memba, ko da za ka yunƙuro ko buɗe wani abu, ka nemi a mamallakin wannan tasha, Malam Aliyu Nasiru Mai Diwani, domin mu je mu riƙa ɗaukar ayyukanka, ko daga wanda za a buɗe ko daga wanda za a fara, domin mu tabbatar wa da al'umma irin yadda kake tiri-tiri, kake ɗauki ba daɗi da al'umma. Na manta, a still dai a garin Turawa a Zare, ga gyaran nomadic da aka zo ake gyara ta domin koyar da 'yan uwanmu Fulani. Kuma wannan guri ana ƙoƙari, sai gashi an zo ana aikin wannan guri, aiki ya kankama, ana sanar da kai nan take aiki ya kankama. Wato kamar yadda nake gaya maka, mai girma injiniya, zuwa gaba idan mun samu dama, dukkanin inda wani aikin ka yake za mu bibiye shi ɗaya bayan ɗaya, mu jajjero su tare da bayanai tsofaffi da sababbi da wayarwa da al'umma wane ne mai girma Injiniya Ahmed Ibrahim Sadaka Maganin Masifa. Dingayi, muna yi maka fatan alkhairi. Ni ne Tijjani Murtala Turawa, ina yi maka fatan alkhairi.